Solidarity, solidarity forever.
Babban makasudin shirya wannan gangami namu shine muna kira da gwamnatin tarayya da kakkausan harshe da ka gaggauta biya wa mutanen hakkunansu. Wannan hakkunan sun hada akwai albashi na wata 16 da ake bi. Akwai cikinmu nan akwai waɗanda har yanzu ba su samu severance ɗinsu ba. Sannan kuma kuɗin ma da aka biya, mu muna tantamar ma abin da aka biya, domin ba zan manta ba, akwai wani kwamiti da aka taɓa yi na ƙarƙashin tsohon ministan wutar lantarki wanda yake magana cewa mafi ƙarancin abin da ma'aikaci zai ɗauka idan an sai da wannan hukuma ta wutar lantarki shine naira miliyan 8. Amma ina tabbatar ma a cikin waɗannan bayin Allah da kake gani akwai wanda ya karɓi ƙasa da naira miliyan 1 a matsayin hakkinsa wanda aka bashi na shekaru 10 sha sha da yana aiki. Sannan kuma idan ka duba za a ga cewa daga sanda aka sai da wannan kamfani zuwa yau shekara 5, gwamnatin tarayya ta ante biliyoyin kuɗi a cikin waɗannan kamfaninnikan, wanda abu ne wanda zai baka mamaki. Ana magana cewa an yi privatizing ɗin waɗannan kamfaninnika, sannan kuma ta bayan gida kuma gwamnati tana zuba kuɗi a waɗannan kamfaninnikan.